أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله. إن الله لا يخلف الميعاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yini na 16 na azumtan watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1443, wadda ta yi daidai da 17 ga watan Afrilu shekara ta 2022 haihuwar Annabi Isa. A wannan masallaci mai albarka, Masjidu Anas bin Malik, wanda ake tattaunawa da iyan uwa da iyaye mata a munasabar watan Ramadan tattare da abin da ya shafi littafin Allah Ta'ala, Alƙur'ani mai girma. Allah muke roƙo ya samu dace. Jiya ayan mu kacokal ta tattaru ne akan suturar mata, matsala da ta shafi hijabi, har a munasabar ma muka karanta wasu wato shurutul hijab guda takwas, muka samu muka karkare ƙwaya uku. Za mu ci gaba da karatunmu a cikin littafin Allah Ta'ala, amma za mu samu gaba don mu ƙara wasu sharuɗan ƙwaya biyu, mu gani ko hijabanmu sun cika su. In ba su cika su ba, shi kullum musulmi so ake daga Allah ya ce ga yadda za a yi ya ce to. Allah Ta'ala yana son masu cewa sami'na wa ata'na, bai san masu cewa sami'na wa asaina, ka ji kuma ka saba. A'a, ka ji kuma ka yi mene? Biyayya. Allah muke roƙo ya samu dace. Aya ta 20 ta 60 insha Allah ta'ala. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل، ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Har yanzu Ubangiji ta'ala yana koro mana bayani a wayannan jeren giyar ayoyi na ɗabi'un masu sukar mutanen kirki, masu sukar wayanda ba su ji ba, ba su gani ba, ba su fasa musu ba, ba su ɓaran musu ba, ba su ɓatar musu ba, ba su takale su ba, ba su zage su ba, amma ba su da wayanda suke zagi ko suka irinsu. Allah ta'ala ya hana suka kuma ya hana cutar da musulmi namiji da musulmawa mace. Kuma mun ji karatuttuka akan wannan. Malin ya ce wa min al-idayati lil mu'minin, yana daga cikin cutar da mu'minai al-irjaf, ya da jita-jita. Ya da mene? Ina jin kila kun san jita-jita ko? Abinda ake ce marumo, ya da mene? Jita-jita. A shiga gari a yada abinda inda za a tara mutum a ce meye tushen labarin, zai ce ni ma wane ne ya ce. To kai meye tushen labarin? Ni ma wane ne ya gaya mu. Ke ina kika samo labarin nan? Ni ma wance ne a gidan biki ta gaya mun, ni ma shine na isar. Da wuya ka samu mutumin da yake da me asalin magana cewa abin ya faru yadda aka zo ana faɗinsa. Jita-jita tana haifar da rashin zaman lafiya, tana haifar da yaƙi, tana haifar da rabuwa tsakanin ma'aurata, tana haifar da rabuwa tsakanin masoya wanda suke da alaƙa da juna. Jita-jita tana iya fasa makaranta. Makaranta ce sai ta fashe saboda jita-jita. Jita-jita na iya fasa majalisi, a yaɗa wani abu wanda ba shi kenan ba, sai kowa ya me ya watse. Kun fahimce ni? Jita-jita na iya sa mutanen gari su watse su bar garin, ‘yan ta'adda su shigo su kwashe arzikin mutanen gari. Jita-jita ba yi da kyau. Shi yasa Bature ke cewa rumors are carried by enemies. Su jita-jita babu masu ɗaukan su su yadda da su face makiya. Kuna ji na ai? Wato asali masu ƙirƙirar shi su ƙyanƙyashe ƙwan jita-jita, ko mu ce su haifi ƙwan su ƙyanƙyashe. Kun bayyance ni ai? Su ne makiya. Idan mutane suna da makiya, to makiyan nan na iya ƙirƙirar jita-jita a kansu su yada a gari, wanda baya bincike kuma ya yadda haka ne. Shine rumors are carried by enemies. Wannan aiki ne nawa makiya. Bature ya ce spread by ignorance. Su kuma masu ɗauka su dinga yaɗawa awa a gari su ne jahilai. Jahili ana faɗa masa sai ya ce haka ne, ba zai tsaya bincike ba, sai ya ce unaccepted by fool without inquiry. Ya ce babu wanda ke karɓa ya ce haka ne face lalatacce wawa sakarai wanda zai karɓa ba tare da mene bincike ba. Ƙur'ani ya ce mana in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyan. Ana zuwa aka ce maka ai wance ta yi kaza mai muni, farko abin da zaka ce ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wance ko anya wance za ta yi haka? Ni dai a sani na wance wannan ba ɗabi'ar ta ba ne. Ke kenan an gaya miki magana ki ce ba haka ba, to ba matsala, barin yi bincike. In dai ka nuna ma jama'a cewa an gaya maka magana za ka yi bincike, ba za su dinga kawo maka labari ba. Amma in dai ka zama wanda daga an gaya maka kai ma daga nan ka zama agent of spraying, wato wakilin mai yaɗawa, to shikenan wallahi ka zama bolar da kowa zai kawo labari ya mai ya zazzage maka, saboda ya san ya zazzage maka zaka taimake shi yaɗawa. Jita-jita tana da matsala, aiki ne na makiya, ba masu yaɗa ta sai jahilai, ba masu karɓanta su yadda da ita sai wasu irin wawaye wanda ba sa bincike. Shi yasa Allah ya ce in aka zo maka da labari ta suka game da wasu mutane, fatabayyan, ka daure, ka cije, ka je kai bincike. Menene binciken zai taimaka mawa? In aka yi binciken, ana gudun kada kin binciken ya sa an tusibu qauman bi jahala.
Ka zargi wasu mutane da abin da ba su yi ba bisa rashin sani. To radda kuma gaskiya ta bayyana cewa ba gaskiya ba ne, haka zaka dawo kai kaskanci, fatusbihu ala ma fa'altum nadim. Wane kai haƙuri, tsakani da Allah ni ne naje nace kai kaza, ni ma wane ya gaya mu, kuma wallahi rashin bincike ne, da Allah ka yi haƙuri. Kaga yanzu nadama ta same ka, in kai ne babba akan shi yanzu ka zama wa? Ka zama ƙarami. Ka zama ƙarami. Duk yadda aka ce maka wane yayi, ka daure kai bincike. Ka daure kai bincike. Kar ka yadda da wannan. Wata mata ta taɓa yin nisa da wata anguwa. Ran nan kawai sai ta zo sai a ganta da ɗa. To sanda za ta bar anguwan kuma faɗa suka yi da wata mata, ita kuma tana zawarci lokacin. Inda ta koma sai ya zama kawunta ne a can. Yana zuwa can shi kuma sai ya haɗa ta da wani sai aka yi aure. Shekara ɗaya sai ta samu juna biyu har ta haihu. Sai ta zo nan garin. Zuwan da ta yi sai ga ta da ɗa. Tana zuwa matar farko da ta fara ganinta sai ta fara shiga gidaje ta ce, kun ga wance ko? Ta tafi ba sai inda ta yi ba, ga yanan ta zo da ɗa. Me ake nufi? Ta je ta yi cikin shege ga ɗa yanzu. Allah ya sa ana ji. To sai irin aka dinga gutsu-gutsun maganan ba a fitar ba. Da Allah ya taimake ta za a gane gaskiyar lamari, sai ta shiga cikin ɗaya daga cikin gidajen anguwannin da da ta zauna ɗin ta bari. Tana zauna a haka kawai sai aka kira ta a waya. Sai take ce mutanen gidan, baban yaro na ne ya kira ni, mun yi da shi gobe zan koma, la'alla so yake tuna min, na san shi bai san aje wuri a daɗe. Sai ta daga waya sai ta ce, mai gida ya gida ya kake? Ai gobe ne tasowan kai haƙuri ba ƙara mun kwana biyu. Sai ta sa hands free kaman ta san maganan da ake. Sai zan ƙara miki kwana biyu, bayan kin san cewa ina nan, abinci kullun sai na siya, ba kowa, da Allah ki dawo gobe. Shikenan sai mutanen gidan ba su ce mata ƙala ba. Ta gama abin da take sai ta fita. Sai suka ce, kun gani ko? Yanzu gashi mai gidanta ya me ya kira ta, kuma baban yaro kuma kaza kaza kaza. Kai sai suka taso suka ce, baiwa Allah ki ya haƙuri fa, mu an gaya mana wata magana har mun ɗauka da gaske ne. So da kin bar garin nan ba wanda ya san kin tafi, shekara ɗaya ga kikin me kin dawo, ba mu da labarin kin ya aure. Ta ce ikon Allah. Sai ta daga waya ta dinga ba su, ta ce to ku gaisa da mai gidana. Aka yi ta gaisa da mai gida. Kun ga abin da ake ce ma jita-jita ko? Yanzu misali da ba a samu wannan gabar ta faru ba, za ta bar garin ta koma ana kallanta a matsayin wanda take da ɗamara asali. Akwai matsala jama'a, harshe yana da matsala. Yana daga cikin babin cutar da muminai ya ɗame ne jita-jita. Malam ya ce wahiyal akhbarul kadhiba, su ne labarai na me na ƙarya, wasa'i da kuma kaiwa da kawowa, ba ta layin can ba ta wancan anguwan, bil isha'ati da yaɗa maganganu bainan nas a tsakanin mene mutane. Kun ga in ga muku daga cikin da ake yaɗa gulma, gidan kitso. Magana na gaskiya ne? Gidan kitso. Ko kai da kaje kitson baka kai naka gulman ba sai ka kwaso kaso. Kana nan kana zaune za a ce mai kitso delu ce na'am tabawa, kin san me ya faru? Ke kuma kina nan kina kitso kina ji. Shi yasa yara da yawa kanana a gidan kitso suka koyi gulma. Akwai wani abokina malami ne ya san shi. Shi yaran shi gaba ɗaya mata ya hana su zuwa gidan kitso. Sai dai idan lokacin kitson yayi, mai kitson ta zo ta faɗi kuɗinta a gidansa a biya. Aka ce me yasa? Ya ce gulma suke koyo. Wannan magana haka take? Tabbacin magana, a maganan gidan kitso akwai abin da ya shafi koyon mene gulma. Ana koyon gulma a gidan kitso. Wuri na biyu da ake koyon mene, ake yada mene jita-jita, akwai gidan biki da gidan suna. Haka ne ko ba haka ba ne? Na uku shine gidan mutuwa. In an je ta'aziyya. Ba gaskiya ba ne? In an je ta'aziyya gidan mutuwa nan ma ana yi. Na huɗu daga cikin wurin yada jita-jita, ƴan kumbula da keke napep. In kana so ka samu labarin da baka san me aka yi ba, akwai ƴan kumbula. Kawai ka hau ƴan kumbula abinka.
Ko kawo mene keke napep abinka, kawo keke napep ko kawo mene ya kumbula. Insha Allah kana nan za a sake maka labarai, abinda ma baka sani ba sai an faɗa maka. Ai malam Muktar ɗin nan, ai malam Amin, kin san shi ne wannan, ai malam Sirajin nan, ai malam Tahir ɗin nan. Kana zaune zaka ji abin da za ka ya kumbula da keke napep. Allah ka shirye da mu. Wa hiya min sha'nil munafiqin. Mala ya ce kun ga yaɗa mene jita jita da yaɗa irin wannan labarai da gulman maki ɗabi'a ce ta munafikai, in ji malam. Kenan duk wadda ta zama magulmaciya, duk wadda ta zama mai yaɗa mene, to munafiqa ce. Domin ba ta san al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zauna lafiya. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce la illam yantahi almunafiqun, in har munafiqai ba su hannu ba, Allah ya ce wallahi in ba su hannu ba, rantsuwa Allah ke yi a nan, ya ce wallahi idan munafikai ba su hannu ba, ba su dena ba, ba su sa full stop ba, walladina fi qulubihim maradun, da wayanda a cikin zukatansu akwai gyambo, akwai ciwo, zuciyarsu ba mai lafiya bace, zuciyarsu tana da hassada, tana da keta, tana da riko, tana da bakin ciki, tana da jin haushi. Wannan shine matsalar mu. Kaga talaka na jin haushin talaka, to me ya tare maka? Shi ne bai baka abinci ba, bai baka riga ba, bai ɗauki nauyin rayuwarka ba, to me naka kuma na me na jin haushin sa? Kai da ya kamata ma ku haɗa kai, shi talaka kai talaka, ku yi ta labarin talaucin ku. In wannan na da tuwo ba miya, wannan na da miya bawa, a haɗa a ci tare. Ko wannan na da garin rogo ba siga, wannan na da sigan, a haɗa a haɗu. Jama'a ba haka ba ne? Allah, wannan na da gero, wannan da tsamiya, aha, da kunu. An wuce wurin. Ku ba da talakawa ne, to me ina ku na bakin ciki da juna? Nan ma aka fi. Abin zai daure maka kai, kaga yadda ake bakin ciki da juna, ba a son wance ta ci gaba. Yanzu ne fa dan uwanta zai aika mata da tamfan sallah, tana fitowa tsakar gida ce ya jama'a alheri ya zo, ce kai wance shar Allah ya samu adanshinki, iyakar ta nan. Ana fita daki sai wannan ta ce har da zagi, shege kila ma bashi ta ciyo. Wannan kenan. Wata ta ce ko maula ba, an gane ai, ko maula ba, ma'ana ta je ta me ta roƙo. Ba a kyautata ma juna zato, zuciya ba ta da tsafta tsakanin juna, hassada yayi yawa, kuma ɗabi'a ce ta shedan, ɗabi'a ce ta wa Yahudawa, ɗabi'a ce kuma ta ƴan wuta. Duk mutumin da ke hassada ya riga ya sai tikitin zama a wuta. Domin ita hassada kana bakin ciki ne da baiwar da Allah ya ma wani, ita kuma baiwar nan ba wannan ya je kasuwa ya siyo ta ba, Allah ne ya zaɓe shi ya me. Kai ma an kana addu'a in Allah ya so yana iya baka. Shi yasa manzo Allah ya ce ba hasada ba ne naku, gibta za ku yi. Me gibta? Malami ne ya samu mota, ni yanzu ba ni da mota, sai in ce kai malami ne motar nan naka tana ba ni sha'awa, ko ruwan sama ake sai ka kulle, baka da matsala, ka ɗauki maman khairillah da khairillah ka zuba, daga nan sai illa masha Allah, sai ya dariya, na mai murna ko, sai in koma gefe gurin ce ya Allah, yadda ka azurta malam Aminu taskarka tana da yawa, Allah ne ma ka kawo wata jib wanda na hau gargada ba zan ji ba, dan shin ya je gargada sai ya yi birki. Ni so nake in na zo gargada fufu fufu, ce wai kai baka san da rami ba ne, ai ni mota na bata jin rami. Wanda idan za a yi muhadara nan da Zaria, in muka tashi saura minti 20 za mu isa. Irinta ina da wani lecturer da ya karanta da ni a jami'a, wallahi tallahi abin da ya bani mamaki da shi, jama'a yana karantarwa a jami'ar Abuja, ina class rep, sai ya zama ni ya ba numban sa, duk sanda zai shigo, tunda shi visiting lecturer ne, ni yake sanarwa, ya ce mun to kai ina shigowa gobe, ka gaya mai yan aji gobe zan shigo, a nema mun lokaci. Shi saboda visiting ne, shi bai da lokaci tsayayye, sai dai mu mu nema masa wa lokacin, mu creating time saboda lecture sa.
Jama'a, yana da wata irin marsandi. Marsandin nan, la ilaha illallah. Allah, ba dan na san cewa mota bace ke bin kwalta, sai na ɗauka irin jirgin sama Annabi Suleiman ne, wanda kawai wani Suleiman me yana da wata irin jirgin iska, guduha shahru, da safen ta tafiya, tafiyan wata ɗaya take, da safe tana tafiyan wata ɗaya, warwahuha shahr, da yamma in ta fita awa minti 30 ita tafiyan wata ɗaya take. Tafiyan da sai an yi wata ɗaya za a je, shi zai yi shi a minti nawa? 30. Bawan Allah nan lecturer yana da kaninsa da suke yawo tare, shi yake tuka shi a mota. Wallahi jama'a, idan na tashi da asuba sai in mai text, sai in ce masa, "The class is ready and the student also are ready." Ajin an gama shirya shi, hall kaza, sai in ga mishi hall din da za a yi wa lecture, kuma in ga mishi abin ga ɗaliban sun gama shiryawa. Yana tabbatar muku abin da ke bani mamaki, shi yana jin haushi ni din a ce ban je da wuri ba. To nakan bar gida da wuri in je, duk wanda zai zo ya same ni. Jama'a, idan na je na zauna, abin da yake bani mamaki, wallahi tallahi nakan ɗauka a hanya ya kwana yana tafiya daga Abuja. Kawai sai dai ya ce min, "Are you already? I'm just at toll gate." Sai ya ce gashi nan a toll gate na hanyar mai Abuja. Kuma in ya zo sai in ce, "Wai nawa ka taso?" Lecture fa zai yi, ku ji maganar nan, zai lecture ƙarfe 8, amma kuma yana sanar da ni gashi nan a toll gate. Kuna ji na? Ƙarfe 7 da minti 30 da wani abu yana nan, kuma zai ce min ya fito daga Abuja ƙarfe 6 na me? Na safe. Na safe. Ranar sai na ce mishi, "Malam, tafiyanka tana bani tsoro." Sai ce, "Malam, mota ce ke da lafiya." Ya ce tun da aikin Allah nake, ya ce kawai gaya ma ƙanina nake ya take ta kawai, ni kuma in ta tilawan Alƙur'ani. Wallahi kawai take ta yake. Ya ce wallahi mana taka mai burki saboda ya san hanya. Ya ce ɗiba ta kawai ake yanzu in sauke amana, ni ko kawai in ta tilawa, ta tilawa, ta tilawa. Wallahi in aka zo malami ne, in ka je kusa da motar zaka ji har zafi take, tana wani huci. In ya zo zai lecture sa awa 2, awa 3, in ya ga dama fa awa 2, awa 3 na lokacin komawa zai ya lecture sa, sai sati 2 zai ƙara dawo. To kai aka sami irin wannan mota, ba hassada kai ba, in kai addu'a kai ma wani fatan alkhairin nashi da ya samu, wallahi ta sai ya baka wanda ya fuwa nashi. Kawai ki ta samu miji, ta ce, "Wance, Allah ya kawo min miji. Allah wance, Allah ya sa alkhairi, Allah ya sa mai imani ne, Allah ya sa mai tausayi ne, Allah nake roƙo ya sa wanda zai iya riƙe ki ne, Allah ya sa wanda ba zai sa miki damuwa ba ne, kima Allah ya baki ikon yi masa biyayya." Kina ko ki muke rabu da ita, sai ki ce ni ma ki sana addu'a. In gije kike sallah sai ki ce, "Ya Allah, ina makawata fatan alkhairi da ta samu miji. Allah kai ka kawo mata mijin nan, Allah ka bani mijin da ya fi nata." Za ki sha mamaki. Allah, za ki sha mamaki. Kila nata mijin ma alamtar kai fa ya tsaya. Kun ji ai, kuma primary certificate gare shi, iya nan ya tsaya. Amma dai masha Allah la quwwata illa billah. Allah zai iya baki naki, ya haddace mene? Alqur'ani. Banda sauran littattafan addini. A ɓangaren ilimin zamani yayi digirgir, ba ma me ba, ba digiri ba, digirgir. Sannan karanci ya ba jalin miliyan 15 baya. Kin ga da yake baki bakin ciki ba, baki bakin ciki ba, yanzu Allah ya baki fiye da wa nata. Mutane suna da matsala, zuciyarmu ba ta da kyau. Wai ba za ka canza riga ba sai an ce me yasa ka canza riga, ba za ka canza gida ba sai an ce me yasa ka canza gida, ba za ka ɗan yi kwaskwariman gidanka ba sai an ce uban waye baka kuɗi, ba za ka ƙaro mata ba sai a ce yayi sata, ba za. Yanzu da abin da mutum ya samu shikenan. Kun bayyanci magana ai? Ba abin da za ka samu sai mutane sun ce maka ai yayi kaza, ai yayi kaza, ai kai wayan nan ta kai matakin da idan mutum ya canza waya sai ka ji ana kallo. Wanda fa ya canza fa ta 100,000 ce, da kuma ta 30,000 ne. Ya aka, ina ya samo 70, ina ya samo 70, wa ke ba da kuɗi? To ina ruwanka da ya samu dubu so gadon sa aka rawa, gonar sa aka siyar, ina abin da ya dame ka? Abokin shi ya turo mai kyauta, me matsalarka? Allah ka shirya da mu. Ubangiji ta'ala ya ce idan har munafikai ba su daina ba, da wayanda zuciyarsu ke da ciwo da hasada da kaikayi, wal murjifuna fil Madina, da masu yaɗa jita-jita a cikin birnin Madina, Allah ya ce in ba su daina ma na san me suke yi. Yanzu Allah yana nuna mana abin da suke yi ya me ya sani. Yace to ko su bari, ya ce lanughriyannaka bihim, ya ce wallahi in har ba su bari ba ya Rasulullah, za mu baka wani irin ƙarfi mu ɗora ka mene a kansu. Shine ma'anan za mu baka ƙarfi mu ɗora ka a kansu.
Mu ɗora ka akan su. A wannan lokaci daga cikin jita-jitan da ake yi, malam ya ce isha'atul kadhibi wal batil, suna yaɗa ƙarya da ɓatacciyar magana, liyagtamma bihi nas, dan mutane su samu damuwa. Bi qawlihi, an ce kirikiri ana zaune sai kawai kaji munafiki ya zo ya ce qad atakumul adu, wallahi ga makiyanan zuwa. Yanzu a ce muna cikin masallacin nan, kawai sai wata ta zo, mana na ce lafiya, ce ga sunan mashin 300 su uku uku sun biyo wasu sun yi wata nan. Me take nufi? Ai anan wata mai ciki za ta haihu. Allah ba dole bane Malam Muktar ya ƙara waiwayen kayan nan. Wannan kayan ba ai ƙarshen ta ya daɗe a Abuja Road. Ni ko da yake ban san yadda za a yi ba. Malam Aminu ko ina jin to duk abin da yake zai mai nauyi a jikin shi kamar agogo da hula wurgar da su zai. To kaga kana zaune lafiya an daga maka me? An daga maka hankali. Shine qad atakumul adu, wallahi ga makiyan nan sun zo. Yanzu dan Allah a din Najeriya me yafi baka tsoro? Kun yi shiru. Kidnappers, kidnappers. Kai bari ku ji. Wani yaro zai je Sokoto, ku saurara, suna mota suna zuwa daidai wani wuri, ku ji ba, kawai sai suka ga 'yan sanda na tsare su, suna cewa duk ku tsaya. Su sun ɗauka za a yi cekin ne. Suka ce da suka daga ido sai suka ga ai kidnappers ne ke tsallakowa daga daji, za su tsallaka kwalta su tsallaka nan gefen. Yaron ya ce wallahi tallahi shi dai duk inda cikinsa yake ƙara yake kwata ko'in. Ya ce ƙurururu ƙarara kwata ko'in. Ya ce suna zaune ne ba, wata mata ta yi fitsari a sit. Ƙalu inna lillahi, ko ba san iya abin da idan mutum zai ɗaga murya ya ƙalu inna lillahi, wai irin sauke murya kasa kasiji, wai kasiji. Ya ce wallahi mashinan sun fi 150. Ya ce goyo uku uku, duk mutum ɗaya da bindiga. Ya ce wani yara ta yata a baya, wani ta gaba. Ya ce tafiya suke suna tsallaka kwalta, suna tsallaka kwalta. ‘Yan sandan suna cewa kan ku matso, ku ƙyale su, ba za su yi muku komai ba, su wucewansu za su. Ya ce wallahi duk mutanen da ke motan nan, ya ce babu wanda cikin shi bai kaɗa ba. Ya ce bayan sun yi nisa sannan aka ce musu ne su wuce. Ya ce shi ne tun daga nan ya fara zazzaɓi har ya isa inda yake zazzaɓi yake. Ku gaya mu ya isa. Ku fahimci maganan, tsoro yana da tada hankali. To yanzu ana zaune a gari lafiya lau, muna tafsiri, iyayenmu na kasuwa, ko ba haka ba, mazajen ku na kasuwa, kowa na nan yana ta nema, kawai sai a ce ga su nan sun taho sun kawo Lokoja mashin 500. To ai mun daɗe a Tudun Wada. Ba dai Lokoja bane, wallahi mun daɗe a Tudun Wada. Jita jita ba kyau, ya isa. A irin wannan fitan ku saurara, motoci za su yi haɗari. Don wani zai ga wani ya tare mai hanya ya buga mai, ko ba haka bane, wani zai nemi tsallaka mai kwalta, shi kuma mai mota shi ma taran shi yake yi, ba zai taka ma mai tsallakawa birki ba. Ɗaya bai ci zai yi, sai dai ka ji an ce an kashe mutum 20 a titi, an make nawa suna nan jini na zuba, an zuba nawa a asibiti, shi likitan zai zauna a asibitin ne. Jita jita ba ce ba, ba abin da ba ta haifarwa, ba abin da ba ta haifarwa. Wannan yasa wani lokaci aka samu wasu lalatattu a cikin Facebook, ɗan ƙaramin abin da bai wuce haka ba sai kawai su rubuta sai su kambama, ai ana kaza ai wuri kaza, sai ran mutane ya ɓaci. Ko su ɗauko bidiyon wani wuri, wani ma na shekara 10 ya taɓa faruwa ba, kawai sai su ce maka yanzu yanzu kazan nan na faruwa a wuri kaza. Sai kaga wanda wurin ya shafe shi hankalinsa ya mai ya tashi. Misali yanzu zaki je Zaria, kin kai daidai Farakwai, kawai sai aka turo wani abu a waya, kina budewa sai aka ce ya jama'a inna lillahi wa inna, yanzu a Makera daidai layin Zaurawa. Kun bayyance ni ai, kuma a ce kina layin Zaurawa ne ke, kuma a Makeran kike, kuma a layin Zaurawa nan kina akwai gidan mamaki, gidan babanki, gidan yan uwanki, kawaye, abokan arziki. Dan Allah ina na'am ɓangaren kuma kudu, a ce inda kike Kun bayyana magana na ai? Don Allah, ina magana tafiya fara kwai? To kashin ta duk sai ka gaya ma mutane mun shiga uku. Yanzu nan gashi na buɗe a waya, kuma kila wata matsala ne da ta faru a Jos shekara 8 da ya wuce. Jita-jita tana da matsala. Shi yasa mu iya mene harasan. Duk abin da aka ce maka ya faru, ka natsu, ka natsu. Lokacin da aka ce bom ya tashi a Ɗanmani, an gane, jikin shagon mai POS, a jikin mashin, waye mutu waye tashi. Akwai wanda sun tafi convention nasu na siyasa a Abuja, suna can sai wani ya gani a waya, ya dinga kiran mutanen da yake so ya kira, wai an ce bom ya tashi a me a Rigasa. Na zaune a ɗaki kawai sai na ga kira da wata namban da ban sani ba, sai na ɗauka. Ta Allah malam ka yi haƙuri, tambaya muke yi, an ce wai wata matsala, bom ya tashi a Rigasa. Sai na ce a Rigasa bom ya tashi? Sai na ce gaskiya ban sani ba, kuma lokacin ni ban san komai ba. Sai na ce amma ban nan bincika. Na tashi sai na kira wasu wanda na san idan gari ne, suna iya gaya min labari. Sai ka ce eh, kaza ne ya faru a Ɗanmani, amma ya faru har ya wuce, iyakar shi nan wurin, jama'a suna nan suna cigaba da hada-hadan su. Su labarin da aka ba su, bom ya tashi, anguwa ta ɗauka, yanzu gaba ɗaya an watse. Kun bai ci matsala ne? An watse. Kaga suna nesa, hankalinsu ya me? Ya tashi, ya tashi. Shekara ta 2011 a aikin haji aka sako wani labari cewa Boko Haram sun tada wani bom a wani wuri, mu muna Saudiya. Aka ce an tayar, aka ce an yi waye, aka ce an yi waye. Hankulan 'yan Najeriya da ke Saudiya ya me? Ya tashi. Kashe da aka yi sa'a aka bibiyi labarin, sai aka samu bom ya tashi a ɗan wani wuri, kuma ma ba mutane a wurin, kawai ya yi scattering gidaje da waye a gefen wurin. Shikenan abin da ya faru kenan, rai ɗaya bai mai ba. Hasali ma shi wanda ya sa bom ɗin a jikinsa shine ya kuna bakin mai wake, kuma shi ya tafi lahira ya je ya gaya ma Allah abin da ya aikata. Amma mu a ci abin da ake nuna mana, bom ya tashi ya kashe mutane masu tarin mai yawa. In baka wuri abu ya faru sai abin da Allah ya yi. Jama'a ba su iya ba da labari. Ɗan uwa masu albarka, kaji ana zauna an ce qad atakumul adu, ga makiyanan sun zo, kuma kaji an ce wasarayakum qutilu, rundunarku kuma duk an kashe su. Kamar yanzu ne sai a ce makiya sun zo, kuma da suka taho sai kaji an ce ai barikin yan sandan Rigasa da barikin sojojin Rigasa duk an kashe su kuma an kona. Me zaka ce maranka? Kace to an kashe jami'in tsaro mai bindiga, kun gane ai, mai igwa, mai tanka, to ni daban da komai sai gora, ya za a yi? Ai kai baki ruwa Allah. To an kashe mai bindiga, kai ba kai ne za ka yi biyan kashewa? Jama'a jita-jita bai ba. Wale ce au huzi mu ko gaji an ce an tarwatsa su, sai munafikai su faɗi wannan saboda su tada hankalin mutane a gari, hankali ya kasa mene kwanciya. Allah ya ce wallahi idan ba su daina irin wannan tada hankalin mutane da sanya firgici da tsoro ba da haifar da rashin zaman lafiya, munafikan nan za mu ɗora ka akan su bil qatli, ay lanusallitannaka alaihim, za mu baka sulta akan su bil qatli, ka kashe su, aw bil asri, ko ka kama su gaba ɗaya a nemuri a tsare su ma su zama fursunonin yaki. Thumma la yujawirunaka, Allah ya ce za mu sa su su bar garin, ba za su ƙara makwabtakar zama da kai ba. Yusakinunaka, ku zauna fiha a Madina tare da su, illa qalila, face 'yan kaɗan wanda muke ganin matsalar suna da sauƙi, ko kuma lokaci kaɗan, thumma yakhrujun, daga nan su fita. Ma'ana za mu iya ɗaga musu ƙafa zauna sati ɗaya sati biyu, kowa ya kwashe ina shi ina shi, ya sai da awakan shi, ya sai da gidansa, sannan ya bar garin. Allah ya ce duk munafikin da bai daina yaɗa mene to zai bar gari. Wannan dokar ita ce dokar da ya kamata kowace irin gwamnati ta ɗauka a kowane irin gari. Kamar yaya? Sai a sa ido a midiya. Ai kowane midiya akwai mene account, akwai page na kowane account. A bibiya a gane wane mai suna Sallau, wane mai suna Motsau, wane mai suna Kwantarau, wane mai suna Makau, yana da page a cikin mene Facebook, kuma yana yada jita-jita. Me ya kamata a yi? Sai a kira shi. Gwamnati ta ce masa wallahi idan baka bari ba, kamar yadda Allah ya ce la illam me yantahi almunafiquna, in ba su bari ba, shi ma shugaba sai ya ce masa idan ba ku bari ba.
In ba ku bari ba kenan, farko a fara musu mai kenan kashedi. In ba su daina ba, to akwai matsala. ‘Yan uwa, Ubangiji ta'ala yana nuna mana duk sanda labari ya zo game da wani mutum ko wasu mutane ko wani labari da ke ɗauke da abin da rai ba zai so ya ji ba, kar ku yadda da labarin ku ci gaba da yaɗawa, face ku yi mai ban ji ba, ai bincike. Da ruwa mai albarka, kina zaune a gida, kawai ki ta zo sai ta ce miki, "Wance eh, wai me ya haɗa ku da wance ne?" Ce na me? Ba abin da ya haɗa mu da ita, ƙawata ce. In za ki raba ta da in za ki raba kawancen nan da ita ki raba. To na me? Ce kin san jiya me ta dinga faɗi jiya a gidan sha'ani a kanki? Sai ki ce ko ba komai, insha Allah zan bincika in gani haka ne. Ai maganar bincike kina bata maka kanki lokaci. Kawai ki sa ta a blacklist, ki blocking ta. A'a, in kina da hankali ta faɗa miki wannan bayan kin ce zaki bincike, ita mai labarin ita zaki blocking, ki sa ta a blacklist, ba waccan. Kun fahimci magana? Abin da ya kamata ya kasance kenan. Idan muna yin wannan, ba za a zo dinga haɗa mu gaba da ƴan uwanmu. Amma kirigiri kana da ƙawayenka guda 100, kuna ƙaruwa da juna, an zo an haɗa ka da wancan ka cire ɗaya, bayan wata ɗaya an haɗa ka da wata ka ƙara cirewa. Idan kana da 100, kana rashin lafiya, kana sa rai mutum 100 su yi maka mai addu'a. Idan ka shiga damuwa da asara, mutum 100 za su yi maka addu'a kuma za su yi maka jaje. In ka mutu, mutum 100 za su yi maka addu'a, su yi ma ta'aziyya. To yanzu an zo an ziga ka, kana ta rage su, kana rage yawan masoyanka wanda za su yi maka addu'a, su yi maka jaje, su tofa albarkacin bakinsu na magana mai kyau akan kan wani abu ya faru. Kenan har kullum ka karanta ma kanka makiya, ka yawaita ma kanka masoya. Kar ka yadda a dinga zuwa ana gaya maka abu kana hawa kana zama. Bincike ya zama mana dole. In ba ma bincike, mutumin da zai amfane ka wata nan za ka yi watsi da shi, kuma ta zai maka rana wata ran, kila ma ya taɓa yi maka rana, zai ma kuma nan gaba. To an raba ka da shi, ko abu ya same ka ga me zai ce, shikenan, Allah ya kyauta, kau da kai. Tun da dama kai ma baka ɗauke shi a bakin shi ma ba zai ɗauke ka a bakin komai, don me zai dada kanshi da ƙasa game da kai? Wannan aya tana hana mana yawo da maganganu marasa asali, tana hana mana jita-jita. Ubangiji ta'ala yake cewa mal'unina, tsinannu ne. Ba ni na faɗi ba, Allah ya faɗi. Yace tsinannu ne, ay mubadina anir rahma, an daɗe da nesanta su daga rahmar Allah. Suwa kenan? Kun yi shiru? Yan bayan can suna bacci ko? Suwaye? Masu yada mene? Jita-jita. Wacce mai karatun ta rufe. Masu yada mene? Jita-jita. Allah ya ce mal'unina, tsinannu ne. Ubangiji ta'ala ya tsine musu domin suna hana ma al'umma zaman lafiya. Zaman su a cikin al'umma sharri ne, ba alkhairi ba. Kullum ya kamata ka zama kana samar da positive impact a cikin al'umma, ma'ana kana samar da alfanu mai kyau. Ba a samu kai kenan samar da negative impact, to ba kai ba. Kai kullum sai dai a ce kai ka kawo mummuna abu, kai ka zo da mummuna abu, to me amfanin ka? A'a, ya kamata a ce kai ka zo da kyakkyawa, kai ka zo da shawara mai kyau, kai ka samar da kaza, kai ka samar da kaza. Amma kullum a ce mummuna abu a ce daga wani, mummunan labari daga wanci, mummunan zance daga wanci, to me amfanin ki? Ina ranar ki a cikin al'umma? Ɗan uwa masu albarka, Allah ya ce na tsine musu. Kuma ku musulmai, aina ma thuqifu, duk inda kuka samu masu yada mene? Jita jita, ukhidhu, Allah ya ce ku damƙe su, ku kama su, wa qutilu taqtila, ku kashe su kisan da ya dace da su, inji Allah. Nan ba ana nufin ni da kai a matsayin mu na mutanen gari da an samu wani alayi yana jita-jita sai mu kamo shi mu kashe shi ba, ba haka yake nufi ba. Ana nufin wannan kisan al'amari ne da ke hannun hukuma. Ku kun samu mai jita-jita, sai ku gaya ma hukuma, sai ta kama shi, sai ta bincike. In ta gama tara me ban ji ba sakamakon binciken ta, sai ta yanke masa hukuncin da ya dace da shi. Kun ji yadda ake, ba mutanen layi ba sai ai wani mai jita-jita ne mu kashe shi. In ana haka, to wata ran ma za a kashe ba mai jita-jita ba, kuma a ce jita-jita.
A ba hukuma ta yi bincike, ta gano laifinsa, ta tattara bayanai, ta gaya ma duniya, sannan sai ta yanke masa hukuncin da ya dace da shi. Ku duba abin da Allah ya faɗi. Jama'a, har akwai wani laifi da ya kai matakin da za a ce daga an kama a kashe? Lallai maganan yaɗa jita-jita babban laifi ne. Mu daina yadda da yaɗa jita-jita. Mun sani irin abin da jita-jita ya haifar a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da sai da sunawa ne Aisha. Sannan na faɗi, kowa ya san me ya faru. Abubuwa sun yi muni ƙwarai, sun ɓaci. An taɓa rayuwar manzon Allah, an taɓa rayuwar mafi soyuwar ɗan adam wurin manzon Allah sai na Abubakar, an taɓa rayuwar mafi soyuwar mace a wurin manzon Allah sai da tuna Aisha, an taɓa rayuwar sahabbai, musulunci kansa ya girgiza saboda sai da tunawa Aisha. Ubangiji ta'ala ya ce ku kama su ku kashe su, ai alhukmu fihim hadha, hukunci game da su shine wannan, ala jihatil amri bihi, ta fuskan doka, umarni Allah ya bayar. Allah ya ce wannan umarnin na cewa in an kama masu jita-jita, in an gama bincike a kashe, sunnatallah, tsari ne nawa na Allah. Haka Allah ya tsara tun kafin yanzu, tun zamanin magabata, duk wanda zai yi jita-jita a babin ƙarya, Allah ya ce a yi mai a kashe shi. Ai sannallahu dhalik, Allah ne ya sunnanta haka fil ladina khalaw min qabl, tun a al'umman da suka shuɗe kafin mu, min al'umamil madiya, na al'ummun da suka wuce, fi munafiqihim, game da al'amarin munafikansu, almurjifina lil mu'minin, masu yada jita-jita game da wane mu'minai. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, tunda haka Allah ya yanke, to ba za ka taɓa samun mai canji game da hukuncin Allah ba. Kenan a da haka yake, a yanzu ma to sai dai abin bakin ciki. Ana iya samun tsarin mulki da ake wanda ba na Alƙur'ani ba, wani ya yada jita-jitan ya bata ma mutane suna, ƙarshe ya je prison wata biyu ka je ya fito yana yau. Ko ba a yi? Tunda dokar ba ta waye ba, ba ta Allah ba ce. Shi da dokar Allah ya ce kar a canza mai, ya ce daga yau har duniya ta kare duk mai jita-jitan an kama shi aka bincika aka tabbatar da gaskiya a yi mai. Amma yau suna iya cewa a ce dan me za a yi saurin kisa kawai dan dai jita-jita, dan dai kaza. Ko ka ji an ce akwai human right, hakkin ɗan adam, kawai dan yayi kaza sai a ce za a kashe shi. Ai ba dan ba ne. Ai jita-jita ba abin da ba ta haifarwa, tana sa yaƙi a gari, ko ba ta iyawa? Yanzu misali, Rigasa ce nan gari wanda yake da musulmai ko da yawa, amma akwai wanda ba musulmi ba, ba su da yawa. Shikenan an kai matakin da daga garuruwa irin su Sabon Tasha Television, wanda ba musulmai sukan shigo garin Rigasa su yi tallan kaya, haka ne, sai da kaya su yi wasu ababe. Yanzu misali, sai aka samu wani ya tafi can talabishin, yana zuwa sai ya ce ma mutanen talabishin, wata ‘yar uwarku ta zo tallan sabulu ko doya, musulmi suna nan a Rigasa sun kashe ta. Kuna ji na? Ku gaya min me zai faru daga can. Abin da zai fara faruwa shine za su kalli kafin su zo Rigasa akwai garuruwa na musulmai da yawa, zai zama musu haɗari da barazana. To abin da za su yi, sai su tsinci musulmin da ke can. Kun bayyance ni? Kawai abi makoci a yanka, direba a haɗa da shi da motarsa, a zuba fetur a ƙona, a zo a sami mai shago a ƙona da shi da shagon, shushe na a maki, ɗan kabu kabu a maki, haka ne? Daga nan a zo titi a tsare duk mutanenmu masu dawowa daga tafiya, da an ga mai kama da wa musulunci a maki a ƙona mota. In an ce me yasa, me za su ce? An kashe musu nasu a Rigasa. Ƙarshen da ana zuwa Rigasa a samu wallahi abin da aka faɗi bai faruwa. Kun ji matsalan jita-jita ko? Kun ji matsalan jita-jita ko? Wanda ya sa gwamnatoci da yawa suka dakatar da wani abu shine da duk rikicin da ke faruwa a ko'ina akan bari media suna airing a lokacin, shine kaza na faruwa, ga ma gawaki, ga ma kaza, haka ga ana nuna. Wannan abin sai aka lura yana me? Yana mene? Yana harzika mutane, yana harzika mutane. Bari ba mu misali, lokacin da aka dinga rikita rikita tsakanin musulmin arewacin Kaduna da kudancin Kaduna, idan aka kwaso mana gawakin musulmi daga can, 'yan jarida suna nunawa, sai hankalinmu na me? Wannan yasa da inda muga wani arne sai mu bigi. Kun bayyance na? Su ma can mene? Su ma da an kai gawakin su wani wuri, Su ma sai hankalin sai me? Su ma da sun samu wani musulmi sai su maki. Sai aka ce a daina bari 'yan jarida suna me? Ban ji ba. Suna yaɗa irin wannan ababe a lokacin da ake yi, domin yana hana al'umma ta zauna lafiya. Ɗan uwa masu albarka, ku kiyaye jita-jita. Duk labarin da baka tabbatar da gaskiyarsa baka daina yaɗa shi. Musulunci baya son wannan. Gaba harshe, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya san ba zai faɗi alkhairi ba, ya shi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. In zaka faɗi magana ka faɗi alkhairi ko mene ka shi. Ko a gidan haya ne ka kiyaye faɗin abin da zai haifar da rikici da fitina, wannan ba daidai ba ne. Ka kiyaye faɗi a dangin ku abin da zai haifar da rashin zaman mai lafiya. Miji da mata ka kiyaye faɗin abin da zai sa rabuwa, ka kiyaye irin wayannan ababe, domin ba alkhairi yake haifarwa ba, shari yake haifarwa. Allah ta'ala ka tsare mu. Na yi magana akan sharuɗanmu na hijabi. A gaya mun sharuɗanmu na jiya guda uku. Me sharaɗin farko? Ku yi shiru. A nan nake so a gaya mun sharaɗin farko nan. Hijabi. A ni na ce na farko. Na farko da muka faɗi wanne ne? A shine na farko? Shine mai farko, shine na farko? Kande. Na'am. A nan duk sun faɗi. Nan su gaya mu. Kuma ba 'yan gaban nan ba, 'yan baya. Eh? Hijabi ya mamaye mene? Dukan. Mun dawo wurin ku, me sharadi na biyu? Kada ya zama mai kwaliya, ko kar yadin ya zama yadi na ado. 'Yan tsakiyar nan. Me sharadi na uku? Eh? Kar ya zama mai, domin yana nuna mai, yana nuna jiki. Jayyid. Ga sharadi na huɗu na hijabi, an yakuna fadfadan ghayra dayyiq fayasifu shay'an min jismiha. Ɗazumin ce ne ya zama ya mamaye dukkan wa jiki tun daga sama har yanzu akwai wata matsala. Yana iya zama daga sama har ƙasan, amma sai ya kama da dogon riga. Bai da me kenan? Bai da faɗi. To yanzu ana so sai ya zama mai mene? Mai faɗi. Ku gane bambanci. Yana iya zama daga sama har ƙasa, kaga ya mamaye dukkan jiki, amma kuma yana iya zama kamar wata dogon riga, bai da me kenan? To dole ko da ya kai ƙasa kuma ya zama yana da, ba zai je kame jiki ba. Saboda wani hijabi da ake mai kama da dogon riga, wannan ba hijabi ba ne. Na? Haka suke ce mai. To Allah ya kyauta. Wai na leƙawa ne ko zan? Yana ina? Mai kama da dogon riga? To, ba lafiya. A ina jin saboda jiya ba a faɗi wannan sharaɗin ba ne, shi yasa ta sa ba ta sani ba. Gobe za ta sa ba, za ku ga gobe za ta sa ba. Eh, a ba za a haska ba, ba za a haska ba. Ba za a haska ba. Saboda ba a faɗi ba ne jiya, da an faɗi jiya yau ba za ta sa ba. Gobe ku sa ido ku gani ba za ta sa shi ba. Insha Allah ba za ta sa ba. Ya zama yana da mene? Faɗi. Hatta fi sala. Malamai suka ce ko da ko sallah za a yi da shi, sai ya zama yana da mene? Faɗi. Ballantana kuma fita waje. Wannan shine sharadi na nawa? Na huɗu. Sharadi na biyar, Allah ya kuna mubakharan mutayyaba. Kada ta kawo hijabi gashi ya cika sharuɗan da ake nema, kuma ta bi shi ta feshe shi dawa da turare. To ana nan an tafka. An tafka. Gashi dai masha Allah, amma an feshe mai turare. Inda duk inda ta bi ana wa? Anan bai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuma mar'a, duk matan da ista'tarat ta sa turare, famarrat ala qaumin, ta wuce inda wasu mazaje suke, liyajidu min rihiha, har hancin su ya jiwa, fahiya zaniya. Annabi ya ce mazinaciya ce. Ta fito tallan kanta ne. Ai haka karuwa take. Takan ci ado, ta sa hoda, ta sa jambaki, ta fito tallan kai. Saboda idan ba kya so hadisin nan ya gazgato akan ki, in kin sa hijabi ko kayan ki, ki daina sa turare.
Ta yawa ta ce a gida ne na sace da ne mai gida kwaliya, shine turaren bai fita ba. In ka tashi fita ka cire mai turaren ka sa manawa. Wannan shine. Hada yan mata. Ai su ne ma fitina yafi yawa a kansu. Hada yan mata. Hada yan mata. Tambayar ta mai kyau ne. Abin da take tunani, ku saurara, irin su a kasuwa suke. Kun bayyance ne ai, kuma ko ba komai suna buƙatar tayi, to ai ya kamata a sawa turare. Ba shi ba ne, fitina ake tsoron muke ruwa. Ana tsoron fitina. Wani yana jin ƙanshin. Malamai suka ce turare yana saurin sanya sha'awar mace a me a zuciya. To kila akwai masu gaya muku haka ne sai banda yan mata. To har da yan mata. Duk mace mace ce. Da bazawara, da budurwa, da ta gidan aure, da ta gidan babanta, duk sunansu mata. Turare a gida, a waje a'a ba a san. Kai manzo Allah ya ce ma matan sahabbai, ayyuma mar'atun tatayyabat, duk matan da ta sa turare da yammaci lokacin wankan yamma da ake ma maza, annabi ya ce fala tashhad ma'ana isha al-akhirah, kar ta halici sallar isha tare da mu. Annabi ya ce idan mace ta yi kwalliyan yamma ta sa turare, kar ta zo masallaci sallar isha. So da matan sahabbai suna zuwa sallar isha, annabi ya ce to suna kwalliyan yamma sa hoda da turare, ya ce kar su zo isha, su yi isha su aina, kar ta zo masallaci tana sa ma mutane kanshi. Sharadi na nawa kenan? Na nawa? Sharadi na shida, Allah yushbiha libasar rijal, kada hijabin ta ya kama da rigan maza. Kada hijabin ta ya kama da wane? Hijabi kaman jallabiya. Ya kama kafadu ya riƙe, ya matsa ƙirji ta gaba, ya matsa gadon baya, ya je ya kame Kwankwaso ya riƙe, tana tafiya ta ce ai hijabi na sa. Ba hijabi kika sa ba, jallabiya kika sa na maza. Ba so ya kama da suturan wane? Mazaji. Annabi yana cewa la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rajula, annabi ya la'anci namiji yalbasu libsatal mar'a, wanda ke sa kaya irin kayan wa mace, wal mar'a kuma ya la'anci mace talbasu libsatar rajul, wanda take sa tufafi irin na namiji. Na gaba, Allah yushbiha libasal kafirat, kar ta sa hijabi ya kama da suturan wane? Kafirai. Idan akwai hijabi da aka yi mai kama da suturan kafirai, kar a sa. To bari ba ku misali. Akwai wani hijabi wanda kan shi nan wurin kaman kan talatala ne ko kan me? A kan da ya wani tsuntsu. Wani hijabi haka kaman kan tsuntsu. Za ga yana dan wani ta baya. Wannan ba kayan musulmai ba ne. Ba hijabi ba ne da ake fito da shi waje kice na sa suturan musulunci. Ya sunan shi? Jinin sarauta. Kun ji ko? Kun ji wadda duk wadda ta sa ana kallon ta a matsayin ƴar gidan mai sarauta. Ta zama princess. Na daga ciki, Allah ya kuna libasa shuhra. Ba a so yadin hijabinki ya zama yadi irin na kece raini. Kusan yadin kece raini ko? Me yadin kece raini? Mai bala'in tsada ba a so. Irin wanda za ta zo gidan biki sai ta dinga kallon kowa hijabin shi ai dan abba ne, dan naira 500 biyar. Ita ko yadi ɗaya 4,000 ne ko 5,000. Kuna ji ai? To ba a so. Ba a so. Maki hankali ba sai shiga cikin jama'a kina jin kanki, shedan na sa miki jin girma, kina jin kin fi kowa, kina jin alfahari. Ba a son wannan. Hadisi ya tabbata daga manzo Allah ya ce man labisa thiyaba shuhra fi dunya, duk wanda ke sa tufafin kece raini a duniya, albasahu Allahu thawba madalla, Allah zai sa masa tufafin kaskanci yawmal qiyama, gobe kiyama, thumma ulhiba fihi nara, sannan a cinna shi a cikin wuta. So ba so mutum ya dinga sa kayan kece mene wannan ta zo gidan biki za ta dinga kallon kowa tana daga hanci. Ba su. Sharuɗa guda nawa kenan? Takwas. Sharaɗi na farko ya zama ya lullaba dukkanin jiki. Sharaɗi na biyu, Ban ji ba. Kada ya zama mai kwalliya. Sharaɗi na uku, kada ya shira-shira. Sharaɗi na huɗu, mai faɗi. Sharaɗi na biyar, kar ya zama a sa masa turare. Sharaɗi na shida, kar ya kama da kayan maza. Sharaɗi na bakwai, kar ya kama da kayan kafirai. Sharaɗi na takwas, kar ya zama ba mai tsada ake cewa ba, kar ya zama na kecerai. An fahimce ni ko? Idan hijabin ki ya kiyaye wayannan sharuɗa, kin zauna lafiya. In bai kiyaye ba, akwai matsala. Allah muke roƙo ka tsare mu. Allah ta'ala ka ba mu ikon gyara kurakuran mu. Allah ka yafe mana kurakuran mu. Allah ka sa mu mutu muna kan daidai. Tambayoyi. Akwai maganan form na makarantar tarjama da muka yi magana a kai. Duk mai nema form ɗin yana nan a wurin ɗan uwa Mamun Sani. Alaikum salam. An rubuto ta? To ai da bakin muji. Tambayar da aka yi jiya. Eh, liman na sallah suna sallah, muka ce shi liman Allah ya sa shi ne don abi shi, so bai kamata ba yana sallah kana sallah. Na eh, ta sallar isha'i. No, in aka yi sallama zai tashi ya ciko. Eh, liman yana nashi tarawih, kai kana naka, wannan babu laifi domin kana cikowa ne. Haka kuma da za ka zo a riga an gama sallarwa isha'in, sai ka ce bari kai sallar isha'in ka sannan ka me, wannan ma babu laifi. Allah ya samu dace.
To wannan ta ce ita ce ta kasance tana yin wata allura duk wata-wata. To kuma gashi yanzu ana azumi. To idan ta yi wannan allura, wai mai matsayin azuminta?
Allura irin ta rashin lafiya, malamai ba su hana ta ba ga mutumin da ya samu kanshi cikin lalura na sai an masa mai allura. Inda aka kai aka kawo shine ra'ayin masu cewa wata ana jin ɗacin ta'awa a makoshi, ko da an ji ɗacin ta a makoshi ai ba abinci bace, hasali ma ba daɗi ka ji ba, kai ai ɗaci ka ji. Suraka malamai suka ce akwai lalurar da zai sa bawa ya yi allura yana azumi, wannan babu laifi. Allurar da suka hana, allurar da za ta zama tamkar abinci, wannan aka yi maka za ta iya sa ka mai ƙoshi, ka ji cewa kaman baka azumi, kaman ka ci abinci ko ka sha ruwa. Suka ce wannan ba su yarda da ita ba. Ita ce alhuknatul ghidha'iyya, allura ta ciyarwa ta abinci. Amma in ta zama mai hukna, allura ce na ilajiyya, na mai kenan, na ciwo, na magani, wannan malamai suka ce babu komai. Allah muke roƙo ya samu dace.
Wannan ta ce wai menene hukuncin shan maganin da zai tsaida mata da al'ada saboda ta samu ta yi azumi duka?
Mun ansa wannan tambayan a farkon azumi. Abinda muka ce shine malamai sun yi magana akan wannan alluran. Farko dai babu laifi don ta yi azumi, ba ta so ta sha azumi, malamai suka ce ba laifi. Ba ma nan kadai ba, suka ce ga mai tafiya aikin haji, tunda ba a dawafi ana jinin haila, suka ce babu laifi ta idan ta samu ta dawafin ta gaba ɗaya, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai dawafi da sirtuna Aisha, sai ya ce mata la'allaki nafisti, na lura kaman jini ya zo miki ko? Ta ce ƙwarai. Sai ya ce mata ki je ki sa kunzugu ki daura jikinki, if'ali ma yaf'alu al-hajj ghaira alla tatufi bil baiti hatta tathuri. Yace ki je ki duk abin da Alhaji zai yi, amma kai ki dawafi sai kin tsarkaka, sai ki zo ki rama daga baya. To wannan yasa mata sukan yi allura don samu su yi aikin hajjin su kake, kada ya zamana an biyo ta aiki kuma bukin ya kare za ta dawo kuma jini bai mai ba, bai ɗauke ba, ta dawo ba ta gama aikin wa haji ba. Malamai suka ce babu laifi, sharadi ya zama alluran da zaki yi kin yi consulting likita wanda ya san sirrin, a baki abin da zai dace da jininki da lafiyarki. Kada ki je ki alluran da zai jawo side effect daga baya, ya zama maimakon haifar da ɗa mai ido sai ya haifar da makantaccen wa ɗa.
Wannan shine Allah muke roƙo ya samu dace.
Wannan ta ce wai tana yin azumi ne sai ta ga wani ruwa ya zo mata mai kama da ƙasa-ƙasa. Me hukuncin azumin nata ita?
Jinin haila ba kala ɗaya ba ne. Yana zuwa mai duhu shine asalinsa. Annabi ya ce inna damal aswad, inna damal haidi damun aswadun yuraf. Shi jinin haila yana da duhu. Amma wasu kuma sun saba ma asali, nasu ja ne. Wasu ma sun saba ma jan, nasu yana zuwa da different colors a lokaci guda, sai ya gurɓace, ja mai duhu, zare-zare, gashi nan dai majina-majina duk yana zuwa. Mata sun san wannan ba zai zama sabon abu ba. Idan ya zo a lokacin jinin haila, haila ne. In ya zo wannan kalar da take magana, in ya zo a lokacin da ta saba yin mene? Haila, haila ne. Hadisin Ummu Atiyya take cewa kunna la na'uddu sufrata wal kudrata ba'da tuhuri shay'a. Tace mun kasance idan mun yi haila mun gama, in wani ruwa ya zo mana bayan mun yi tsarki ba ma ɗaukan shi haila. Malamai suka ce kenan in ya zo a lokacin wa haila to ya zama mai kenan haila. So da kai da lokacin jinin hailan ki ne, bai Allah haila ne, ba zai sallah ba, ba zai azumi ba. Amma ba lokacin haila ba ne, shikenan ya zama wani abu daban, kuma ciwo ne, ki nemi magani daga likita ya tsaya. Wannan shine abin da ya dace, Allah ya samu dace.
Wannan ta ce wai malam dan Allah wai mene wannan take cewa wai malam wai rufe kafa wajibi ne a yayin sallah? Sa'annan kuma waɗannan shiga ne ya kamata mace ta yi idan za ta je masallaci? Sa'annan kuma akwai wanda suka rubuto tambayoyi abin nan, suka rubuto addu'o'i kala-kala da yawa, sun fi mutum 10.
Rufe kafa wajibi ne a sallah. Rufe kafa a sallah mene? Wajibi ne. Hadisai kakab da mazahib kakab sun tafi akan almar'atu kullaha aura. Ko mai alari me ya ce? Yace ma adal wajha me wal kafain. Kaji an ce ma adal rijlain, an ce banda kafa, to fuska da hannu ne a sallah kawai zaka buɗe, amma kafa wajibi ne a yi me a rufe ta. Wannan ka'ida kenan. Kar ma ki dinga yin sallah kina barin kafa a buɗe, kina yin sallah kina barin tsaraici kenan. Abu na biyu, tambayar ka ta biyu mene? Shehu, tambaya ta biyu mene? Shigan hijabi zaki ki zo masallaci, ki rufe ko ina, domin zaki je bautan Allah ne, ba kin je tallan kanki ba ne. Ki rufe ko ina ki magance fitina. Haka matan sahabbai ke zuwa masallaci. In asuba ne ma annabi yakan ce su yi maza maza su koma, hatta a hijabin ma ba a so a dinga ganin su. Ce maza maza ku koma, ba a bari su yi tasbihi, su je gida su yi tasbihi, saboda gudun ka a haɗe a hanya a samu matsala. Saboda ka shiga cikakkiya zaki ki zo masallaci ki sallah, haka ake so. Wal mar'atu kullaha awratu ma adal wajha, ma adal wajhi wal kaffayn. Masu neman addu'o'i Allah ya biya buƙata, Allah ya yi damuwa. Ubangiji ta'ala ya bayyana da shi. Allah ta'ala ya tsara lafiyansa, ya tsara hankalinsa. Mu kuma Allah ya kare mu baki ɗaya. Su kuma iyalan Allah ya kara musu juriya da haƙuri. Allah ya bayyana da shi da dukkan wayanda suke cikin wannan yanayi, Allah ya bayyana da su. Mu kuma Allah ya kare mu. Damuwoyin mu Allah ya yi mana, bukatun mu Allah ya biya mana, kowa da damuwarsa Allah ka share mana hawaye, da wanda suka aiko addu'a da wanda ba su aiko ba duka Allah ya yi mana damuwan mu, Allah ya biya mana bukatun mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.